Duk namijin da yake son ki zai so a ce waƴansu mutane muhimmai a rayuwar shi su ma su san ki. Duk namiji, abin da namiji yake so, yana so waƴansu mutane muhimmai wanda suke da muhimmai a rayuwar shi su ma su san ki. Shine mamansa, antinsa, abokanansa. Duk namijin da yake son ki zai ƙoƙari ya ga cewa maman shi ta san ki. You understand? Zai ƙoƙari ya ga cewa ya je gidanku, an gabatar da shi a gidanku. You understand? Saboda yana son ki. Misali, idan namiji yana son motar shi, za ki ga kullum motar shi fes fes, kullum akwai mai, baya son yara su zo kusa da shi. You understand? Saboda yana son motar shi, yana ƙaunar motar shi. Idan namiji yana son ki, zai yi ƙoƙari ya ga cewa an san shi a gidanku, an san shi a gidansu, an san shi a gidanku. Misali, sani a gidansu shine yana ƙoƙari ya ga san cewa akwai wani wanda yake nema. Ba zai ringa ɓoye ki ba. Idan kin ga namiji yana ɓoye ki, har yanzu bai yanke hukunci ko yana son ki ba ko baya son ki ba. Ku fahimce ni, akwai bambanci tsakanin yana ɓoye ki saboda baya son mutane su san ki, saboda yana tunanin cewa duk abin da aka sani zai yi saurin rashi. Akwai bambanci, zai iya ɓoye ki amma iyayenki sun san shi, iyayen nasa ma sun san ki. Idan ya ɓoye ki, iyayen shi ba su san ki ba, iyayen naki ma ba su san shi ba, iyayensa ma ba su san shi ba, to akwai abubuwan da ya ɓoye miki. Zai iya yiwuwa har yanzu ba yana son ki, amma son da yake miki shine ba yana son ki da aure ba. Ya kamata ku mata ku fahimta. Wanda yake son ki shine wanda yake so ya san iyayenki, wanda yake so ya san cewa iyayenki ma su san cewa yana son ki. Ba yanda za a ce mutum yana son ki amma baya son wani na gidanku ya san cewa yana son ki kuma yana son ki. A'a, akwai wani abun da ya kawo shi ne, amma ba son ki yake ba. Mata, ku ringa fahimtar wanda yake son ku na gaskiya. Akwai wanda zai zo aure, mata suna samun matsala. Za ki ga mutum ya zo aure yana so ya aure ki amma ba kya ɗaukan shi serious. Sai wanda ya zo ya ɓata miki lokaci, playboy, sai ki ga cewa kin fi ɗaukan shi serious. Ki tuna ke mace ne, ba za ki wuce shekara 16, 17, 18, 19, 20, 21 kin ba da wuta kenan. Da zarar kin fara zuwa 23, 24, 25, 26, 27, to shi ma ba zai ɗauke ki serious ba. Duk lokacin da kika shekarun ki yayi yawa, namiji baya son wanda shekarunsa yana daidai ya aure ki ko ya fi ki da shekara 1 ko shekara 2. Namiji yana so a ce ya fi ki shekara 10, shekara 9, shekara 15, shekara 12. Saboda me? Yana so a ce lokacin da ya tsufa yana kallon matan shi budurwa. You understand? Ba lokacin da ya fara tsufa yana ganin ke ma kin tsufa ba. No, yana so lokacin da ya fara tsufa har yanzu yana ganin ki a budurwa. Ya kamata ku san wannan, very important. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Videos ɗina yanzu duk za su koma YouTube channel insha Allah.